Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Abubakar. A yau ina tafa ne da magana mai mahimmanci akan neman ilimi. Da ilimi ne za mu taimaki kanmu kuma mu taimaki 'yan uwanmu. Da ilimi ne za mu taimaki kanmu kuma mu taimaki addininmu kuma mu taimaki al'ummarmu. Ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya bi wata hanya yana mai neman ilimi a cikinta, Allah zai sauke masa hanyar shiga aljanna. Yan uwa, mai duba ga wannan hadisin magani. Duk wanda ya bi wata hanya akan neman ilimi, to Allah zai sauke masa hanyar shiga aljanna. Zai shiga aljanna cikin sauƙi, ko da akan neman ilimin nan ya koma ga ubangijinsa, zai shiga aljanna ba tare da wani ƙwaƙƙautawa ba. Kuma mu nema ilimi don mu taimaki kanmu, mu taimaki 'ya'yanmu, mu taimaki addininmu. Kuma mu nema ilimi don mu yi amfani da shi. Ya ƙara zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya aiki da abin da ya sani, Allah zai sanar da shi ilimin da bai sani ba. To 'yan uwa, mu duba ko da ilimin nan ko kacal mu yi amfani da shi, ko da cikin cokali ne mu yi amfani da shi, to sai gobe Allah ya sanar da mu wani abin da ba mu sani ba. To dan Allah 'yan uwa, mu dage da neman ilimi gaba ɗaya. Da neman ilimi ne za mu samu mu ƙara samun kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Dan Allah 'yan uwa, mu dage mu neman ilimi, ba don komai ba, don mu taimaki kanmu, mu ma kanmu, mu taimaki ɗan uwanmu da al'ummarmu da addininmu. Iya abin da nake tafi da shi a wannan lokacin kenan. Kar ku manta, sunana Fatima Abubakar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.